Yana daga albarka ne. Idan an ce albarka, ƙaruwa, haɓaka ko haɓakuwa, ƙaruwa. Wa kasratil khairi, da yawan alkhairi, wa dawamihi, da dawwamansa. Don dawwamansa sai ya zama kaman ya zama gurfana ne. Kaman wata albarka ne, wani albarka ne na girgije ya taho kawai ya durƙusa. Shikenan a yi ta ci, a yi ta sha, rai da rai. Rai da rai. Don haka tabaraka, wato Allah ya yi albarka, ya gurfanar da ƙaruwansa na har abada ga wanda suka bi shi. In aka fara cin wannan albarkar daga nan, shikenan lasa ake ɓawon aka gaigaya ga baki ɗayanta tana can a aljanna. Don haka kalman tabaraka ne, kalman ya fassara ba ta fassarwa da kalma ɗaya. Shi ne ya ce bayan mizaninta albar min albarakati. Ai ko son ka ce sa albarka, sai dai akan samu kuskure a kalman. Nama abu ya haɓaka, wa ziyada ya ƙaru, wa kasratil khairi, da yawan alherinsa, fa'idojinsa, wa dawamihi. Ana ce kwatankwacin kamar a ce maka kila wannan gurɓataccen mai an ce ana cire abubuwa da yawa a ciki. Maimakon tafi fetur, dawo kan gyaɗa mana. Ka dubi dai gyaɗa, albarkar da take cikin gyaɗa. Ga mai, ga ƙuli-ƙulin. Ina jin hatta ɓawon gyaɗan yana da nashi amfani na daban. Abun wuta ne. Kila ba mamaki ma na wani abun da shi. To dai shi kansa ɓawon za ga yana mai ko. To don haka nan kaga abun yana da alheri da yawa, ba ka ce ga iya alherinsa. Ko kamar yadda suka cewa saniya tana ba da daɗi guda 10. A ƙashinta ma gaba ɗaya babu na yarwa, kaga yana da yawan alheri. To na wannan 'yan ƙanana ƙananan abubuwa mai kasa mai ya zaton ka da Allah ya ce tabaraka, ya gurfanar da albarkarsa. Ai wa tanazzaha an sifatil muhdathina, ya tsarkaka daga siffofin halittu. Wancan dama ba maganan asalin raddu ɗin ne ba, kaga ya sa shi a cikin baka, masu tsoho ba za su gan shi ba. Alladhina yatra'u lahum naqasun, ma'ana ya tsarkaka daga siffofin halittu. Su halittu yatra'u naqasu kulli, yatra'u lahum naqasu kulli hadhihi sifati. Ainihin naqasan dukkan wa'annan siffofi na samun su. Mutum kan naƙasa, kan ragu, ya ciwo, ya tsufa, ainihin gashi na ya ji yunwa, ya yi waye, a ga wannan duka na ƙasa ne. Amma Allah ya tsarkaka da wannan. Wallazi biyadihi, ai a hannunsa ne, ai biyadihi mulku duniya wal akhirah. Sarautar duniya da lahira na hannunsa, wa sultanuhuma, da ikonsu. Nafidun fihima amruhu wa qada'uhu. Umurninsa zartacce ne a cikin sama da ƙasa. Yankewansa aiwatacce ne. La yusharikuhu ahadan fi tasarrufihi, a gudanarwansa. Ahadu wal mulku was sultanu wal qudratu wal amru wan nahyu. Ana mulki biyadihi al mulki, sarauta na hannunsa, as sultanu iko, wal qudra wal amru da ba da umarni, halattawa da haramtawa, wan nahyu da hanawa, duk na hannunsa Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana da iko akan dukkan komai. Kaga wannan tsabar rububiyya kenan. Za ku ga can littafi ana dora kwakanya a ce tauhidin rububiyya shine menene? Al-khaliqu, ar-raziqu, al-mudabbiru, al-mutasawwiru. To wannan kafin nan sai ka ɗiba ka ga gashi nan baharu ne la sahila lahu. Alladhi biyadihi al-mulk.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Eh? Nahar ko? To na kai ayan ƙarshe, ana iya duba nahar ɗin. Can da ya ce wa kasratil khairi ko wa dawamu. Yace kama fi qaulihi ta'ala, aya ka fassara aya, wannan aya ta yi daidai da wannan. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yaghshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasithan والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Dama ko a can wannan ayan ake kawo. Inna rabbakum Allah. Jama'a al'umman annabi, lalle mahaliccinku, mai ikonku, mai kawo muku canje-canje shine Allah. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Kaga rububiyya. Wanda ya halitto sammai, ya halitto ƙasa. Duka duka fi sittati ayyamin, a kwana 6. Ka duba wajen shekara mu kusan 20, har yanzu ba mu gama aikin ba. Mun bar wani wurin mun gudu mun bashi je, sai an zo wurin nan ko mun kasa. Za mu zo kai. Amma dai mun ga akwai wanda ya fi shi ne. Amma ka kalla ainihin wannan mun yi, mun yi, kowa sai da kai ya tsora hannu a kai ce wayyo. Maza sun yi, mata sun yi. Kowa i buga, ya buga, ya koma gefe, ya huta, ya sake tasowa, a haɗu a yi kukan kura gaba ɗayan ta ɓaci. A ciyo bashi. Ka duba 'yan bukka, duk kwarmaton nan ga 'yan bukkar kenan. Shi ko Allah shi kaɗai. Da kaddararsa, da menene ɗinsa, ya halicci sama da ƙasa a kwana 6. To ko ƙasar da muke tashi muke haƙowa. Ka duba inda muka wancan imma gangare wa imma can gidan inda gidan sama ke, ku duba inda muka dinga zuba ƙasa, muka zuba ƙasa, muka zuba, mun sa tambul tafi wake maganar 200. Ta haɗe har wani tinƙaho muke, he mu masu cika rami ce. Baitul ankabuti. Bai ma kai baitul ankabuti ba halittan Allah. Auhanul buyut. Kayan shi ne mu iya ɗebo kayan nashi mu zuba mu cika ta ya zama aikin kuma in mun yi mun gama gani muke mun yi kaza. Shi ko duka duka ba nan duniya ba Hassan mai girman su zai zo mana wannan wurin ɗin da waccan da waccan duka a kwana 6 aka yi su. Kai Allah, Allahul gani wa antumul fuqara. A kwana 6 da komai da komai na ciki. Thumma stawa ala al'arsh. Nan ya daidaita kan al'arshi, yughshi laylan nahara. Yana rulluɓe dare da rana. Yatlubuhu, ranar na neman daren, hasithan. Yanzu ga mu a cikin dare. Ɗazu muna rana. Yanzu nan muna zaune, idan baka yi aune ba ka je ka kwanta kana jangwale wannan, jangwale wannan, jangwale wannan, ƙarshe sai ka ji zakaru suna cera, mana sai ka ji mutane kuma sun fara hayya as-salatu khairun minan nawm. Ba ni ban yi baccin ba ma ba tukuna. Idan ka yi wasa abin da zai biyo baya rana ce za ta bullo. Rana ce za ta bullo. Hasithan washamsu wal qamar. Rana da wata. Da rana da wata. Wan nujuma da taurarin da ke can. Musakhkharatin bi amri. An halicce su, an hore su suna aiki da kansu da umarninsa. Duba dai ranar nan kamar ita kace sai take tafiya ta tafi, muna da kusan yaƙini zannu gobe za ta sake bullowa. Jiya ta zo, shekaran jiya ta zo, iya shekarunmu nan muka ganta. To Annabi Adamu ma nan ya ganta da Hauwa'u. Ba ta kuma tsayawa sai ran da ya tsayar da ita. Ya sa mata rana. Musakhkhara. Tana aiki da kanta. Yanzu nan muna cikin karatu nan, yanzu nan kaji ne ba ta yi.
Gairu musakhkhar. Duk kuɗin da aka kashe, duk menene aka biya ɗin, mutan da inji a ce mai ya kare, a je a ɗebo a karato a zuba. Allah lahul khalq. Kai ku saurara, halitta na ga Allah. Wal amru umurni nashi ne. Tabarakallah. Allah ta'ala ya durƙusar da albarkarsa rabbul alamin mahalicin talukai. Wannan kaga ai daidai take da wancan tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ya girke kaga ai kaman in ma kowanne ba gani ba, ka dubi da durƙusar da rana. Ana nan an ajiye ta mai taci mai taci ba ma biya. Ba mai biya wanda ya ce ma to ku biya hasken rana. In muka kalle shi aka ce kaga a zalumi yanzu zaluncin nan ko ya kai har da hasken rana. Don haka na tabaraka ya durƙusar da ita, sannan albarkan da ke ciki in ka koma kana karatun sirrin rana sai dai abin da ka ji, kuma wa ma'utu min ilmi illa qalila daga wannan albarka rana. Wa qawluhu ta'ala tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. A can a suratul furqan ja ma li hadha rasul wannan irin manzo ne, muna zuwa kasuwa da kai, kana cin abinci, kana bacci, kana kaza, kana inda kai manzo ne, ai da mun ganka da wasu tarin kuɗi, da mun ganka da mala'iku. Ce Allah ce oh. Haka Allah yake son ganin ka, da ya ga dama da ya sama janna gona mai bohololi daga Allah, kusur gidaje nan, amma ka zo aiki ne. Gindin bishiya ma ya ishe shi. Mali wali duniya in ji shi. Ya ce kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil. Ce Allah ce Allah tabaraka, albarkar mai sa albarka, Allah ta kai albarka, alladhi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalik, zai baka sama da abun da suka ba suke faɗi. Zai sa ma jannat. Wannan jannan ku sai da katafila, sai da wane ne, sai da haro, sai da taki, sai wannan kawai za a sanya ta kawai ta tsirar da ciyawa ba da 'yan itatuwa. Ta jari min tahtiha. Wa yaj'al laka qusura, isa maka benaye. Mala'iku su zo su gina su ko a saukar da shi a ajiye kawai a saukar da shi daga sama. Wa qawluhu ta'ala tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja. Ainihin albarka ta tabbata ga wannan da ya zuba albarka, wannan da ya sanya ainihin burujan fis sama, masaukai, tasha tasha ta taurari. Waje ala fiha siraja, ya sa fitila cikinta, wa qamaran munira. To ayoyi dai masu alaƙa da wannan suna da dama. Tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ai tun daga nan ta amsa sunanta. Eh, sunan rububiyya ba, suratul mulk ta ce sunanta suratul mulk ce.
Kalmar buruj.
Eh, buruji masaukai na taurari. Wannan sai masu ilimi, kama a ce ne a ce maka na hau fa'ili mafa'uli. Kana da buƙatar kai wani aiki na daban na sanin burujin fis sama. Idan za ka je sa burji kaza, burji kaza, akwai burji guda kaza, wata na da nashi, rana na da nashi. To shine buruj. Asalin burji kamar wani ɗan ɗakin nan ne da ake yi a ƙolo a gida gama yi wani ɗan cul a sama. Wanda kaman yana iya zama galiba na tsaro. Duk inda mutum ya ɓullo ana kallon shi. Ko akwai abin da ke ɗauko hoto daga nesa ya kawo. Shi mai shi yana wani lungu yana kallon me ke zuwa. Wancan kenan. A na biyu, aya ta biyu. Alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Allah ta'ala shine wanda ya halicci mutuwa a duniya da rayuwa a lahira. Ko kuma auhuma fi duniya. Ko kuwa mutuwan da rayuwan a duniya duka. Fannutfatu tu'radu laha al-haya. Ainihin shi digon maniyi Akwai rayuwa a cikinsa, sai dai ba rayuwa ta fahimta ba. Wa hiya ma bihi al-ihsasu. Wannan ita ce abun da yake da ji tare da shi. Wal mautu zidduha. Ainihin mutuwa kishiyansa ne, tunda gaga matacce ba zai halittu ba. Aw adamuha qawlani. Wal khalqu ala Thani. Amma ma'ana na biyu a halittawa da aka ce ala Thani bi ma'ana at-taqdir. Ay qaddara al-maut liyabluwakum. Allah ya shirya mutuwa don jarraba ku. Ya shirya cewar ga rayuwa za a mutu saboda za a ɗora muku jarraba a gawa zai iya cikawa, wa zai yi imani ya yi tanadin abun da zai zo bayan mutuwan. Liyaktabirakum, don ya jarraba ku fil hayati ayyukum ahsanu amala. Wane ne a cikin ku zai fi kyautata aiki, zai gyara aiki? Kyautata aiki, mutum ya yi aikinsa don Allah, sai ya yi shi daidai yadda annabi ya nuna. Ai ahsanu ta'a mimma kana khalisan, wanda ya fi kyawun da'a daga wanda ke kasance keɓaɓɓe sawaban. An yi ikhlasi cikinsa kuma an yi shi daidai. An yi wannan aiki saboda Allah, sannan kuma an yi shi daidai yadda annabi ya yi bayani, ba yadda mutum ya ga dama ba. Wal khalisu idza kana lillah. Keɓaɓɓen aiki in an yi shi don Allah, don neman yadda Allah, hadha huwa al khalisu. Was-sawabu idza kana ala sunnah, idan an yi shi daidai da sunnan annabi. Shine nahawu kama fi qaulihi ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk mai tsoron saduwa da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, falyamal amalan salihan, yayi aiki na gari. Kana tsoron saduwarka da Allah? Kina tsoron saduwarki da Allah? To ki aiki mai kyau nagari. Nan duk mai hankali dole tambaya, wane ne aiki nagari kuma? Aiki nagari shine kai saboda Allah. Sannan daga nan kuma ka yi saboda Allah, ka yi shi daidai yadda annabi ya faɗi, yadda ya shirye ta. Yanzu karatu muke, yaya karatun da muke yi? Saboda Allah ka zo masallacin nan? Kin zo ne don neman Allah yadda da ke? Ya yiwu eh. To shi kenan. Masha Allah. To kin bi tsarin yadda annabi ice a yi karatu? Tsarin da kika bi, kin cika tsarin ko ka cika tsarin yadda annabi ya faɗi? To nan ma in ka cika biyun nan za ka samu lada, idan ko baka cika ba, baka da lada. In akwai wata manufa da ta kawo ka, har wayanda muke dole har ƙanana ƙanana yaran na ku gane, ku daina zuwa ku canza niyya. In ma an sa ku dole, to ku canza ku nemi yadda Allah da zuwa. A sa ka abu ba dan Allah ba ka yi, la Allah ya juye ya zama ka samu ladansa, amma in ba haka ba baka da lada. Don duk abun da aka sa ka kai shi kasarar, baka da lada. Sai ka yi ikhtiyar da manufan abin da kake so ka cimma, kana nema ne Allah yadda da kai da aiki. Shine amalan salihan. Duk mai tsoron saduwa da Allah, duk wanda yake sare dole zai ji tsoro. To sai aka fassara shi da lazimi, da tafsiri akwai lazimi. Wala yushrik ahada, ka isa wani bi ibadati rabbih, abotan ubangijinsa. Suratul Kahfi akwai ci gaba. Wa qawluhu ta'ala: wa inni laghaffarun liman taba Wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ice lallai ni mai yawan gafara ne liman taba, ga duk wanda ya tuba. Ya gyara tsakaninsa da Allah, kuma ya gyara tsakaninsa da halittunsa, ko yana gyarawa. Gyaran nan mun fuskanci yawa gare shi. To yana ta neman yadda zai gyara tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya gyara wasu, akwai sauran wasu. Yana gyara tsakaninsa da halittun Allah ga abubuwan da suka gudana. To Allah ta'ala ya ce wurin wannan ni mai yawan ina gafara gare shi, ina yafe masa. Wa amana, ya zo ya gaskata duk abin da Allah ya faɗi, ya gaskata abin da manzon Allah ya ba da labari. Wa amila saliha, ya tsaya yana aiki kyakkyawa, kamar da yadda aka magana Salihu a can. Sun mahtada, sannan ya tsaya ya nemi shiriya. Yana zuwa makaranta, yana neman ganewa, yana neman fahimta, yana neman ya san Alƙur'anin nan me ya zo da shi. In an kasance suran nan wanne me take koya mana? Bayan ya fahimci abin da take koyarwa, me take nema a wurinmu? Bayan ya fahimci abin da take nema kuma ya aikata shi. Shine kadai hanyar tsira. Wannan shine jirgin tsira, jirgin fito. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 2550, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1718, an ummina Aisha radiyallahu anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mutumin duk da ya aikata wani aiki ba umarninmu a kansa, an maida masa, ko da da Larabci, ko shi ya kakaro ya kakulo shi a cikin Ƙur'ani da sunan manzon Allah, amma annabi bai ce a yi shi ba. Duk abun da annabi ba umarninsa, ba shi ya nuna yadda za a yi shi ba, wannan abun ɓatacce ne ko mai daje ne. To can ina jin sai da muka kai ta ƙarshe sannan muka shigo ko ainihin liman taba ilaihi. Ayata 3: alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Shi dai tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk, shine wanda ya halatta ya halitto sammai bakwai hawa hawa, tabak ba'da tabakin, ɗakin bayan ɗakin guda bakwai. Aya na cewa fi sittati ayyamin har da ƙasar. Qala al-Baqa'i, ba kome sunan littafi ne a can zaka iya karantowa. Bihaythu yakunu kullu juz'in minha mutabiqan lil juz'i min al-ukhra. Ya zama kowanne juz'i na sama daidai yake da ɗayan. Haythu yakunu kullu juz'in, kowanne juz'in sama yana daidai da wanda yake mai bin sa, mutabiqan lil juz'i min al-ukhra. Yace wala yakunu juz'un minha kharijan an dhalika. Wani balli ba zai zama ya fita daga wani ba. Qala, shine ke cewa kenan ko in kowanne juz'i na sama yayi daidai da na ƙasa, daidai yake da waccan sama, ba wani wanda ya fita, ya ce to wannan ko ba zai yi ba. Wahiya la takunu kadhalika illa an takuna al-ardu kurawiyya. Sai dai in ƙasa ƙwallo ce, ƙasa kaman ƙwarya take, ko kaman abin da ake ce masa gwaiduwa ko ta ƙwai. Ƙwan asali na zabo ko na kaza, akwai wani abu jaja-jaja, ɗorawa-ɗorawa a ciki. Wannan abun in dai ƙwan lafiyayye ne za ka same shi a dunkule, kuma yana yawo a cikin wani ruwa, ruwa sama, ruwa ƙasa, dama ruwa, hagu ruwa, gaba ruwa, ruwa na kewaye da shi.
Sannan kaga ruwan nan yana kewaye da shi, ɓawon ƙwan yana kewaye da ƙwan. To sai dai ƙasa haka take. Wato kenan wannan duniyar tamu muna yawo ne a cikin wata duniya. Wannan duniyar mu saman nan sai da ta kewaye mu, tamkar mu ne wannan gwaiduwan. Muna tsakiya, saman mu halitta, ƙasa halitta, dama halitta, wane ne. Wannan sama sai da ta kewaye mu gaba ɗaya. Sararinta daga nan zuwa can, masu ƙididdiga, tun da wannan ilimi ne na gaibi, duk kwatance ne, a ce ma kilomita ko mil kaza tsakaninmu da ita. Miliyan ne, 90 waye ne, meye ne, a tsakaninmu da sama nan da akwai nisa. To wacce sama haka take kewaye mu ɗina, muna yawa ne a tsakiya duniyar mu ta za ta zagaye zagaye ɗinta ne haka. Da mu da karikicin taurarin nan duka zayyana sama a duniya bi masabiya, duk kayanmu ne nan muke kallon kayanmu. Wacce sama ita kuma wancan sama akwai halittu a ciki. Su ma suna nan suna kara kaina, ashe a cikin wata duniyar suke. Wacce sama kuma ta kewaye su ita kuma. Su ma akwai sararin samaniya su. Me a ciki, me a ciki da abin da ke gudanawa, Allahu a'lam. Iyaka ce dai annabi ya ba mu labari, ya ce saman nan ta cika, ta batse, hatta tana nishi ƙiƙi ƙiƙi saboda nauyin da ke cikinta. Don cikinta babu masaka tsinke. Ba inda ya tsamu uku suke ciki ko huɗu face akwai mala'ika tsaye na ibada. Ita ma waccan saman, wata saman ta uku ta sake mata irin wannan kewayo. Haka waccan saman ta sake, wata saman ta sake, sai da muka samu tsakaninmu da waje-wajen kusan sama bakwai ne. Banda nan kursiyu ta sake kewayewa. Bayan kursiyu akwai wani ruwa mai tafiyan faɗinsa, tafiyan kaurinsa, tafiyan shekara 500 ya kewaye nan. Bayan shi al'arshi ta kewaye. A kasan sai dai faɗi kawai, amma tunanin abun ma bai tunanuwa. Me ya zatonka kuma da Allah wanda yake a can sama? Laisa kamithlihi shay. Amrun la yutasawwar. La yutasawwar. Saboda haka nan yan ku haka nan shine saba samawati idan haka kewaye suke, wancan ma tana cikin wannan, wannan ma na cikin wannan, haka kai ga haka. Shine ice dole wannan ko inda aka ce daidai suke na haka suke tibakan. Wa hiya la takunu kadhalika illa an takuna al-ardu kurawiyya. Was-sama'u ad-dunya kama qultu lakum muhitatun biha, tana zagaye da ita sama da ƙasa. A haɗe take, yanzu muna cikin saman nan ne. Ihatata kashiril baida, zagayewan ɓawon ƙwai, min jami'il jawanibi, ta ko'ina kaga ɓawon nan, sama da ƙasa, dama da hagu, haka yake kewaye. Wathaniyatu minas sama muhitatun bid dunya ita kuma. Wa hakaza ila an yakuna al'arshu muhitan bil kulli. Al'arshin kuma ya zagaye duka. Kai, lamarin Allah. Aisa an ce wanda suke ɗauke da al'arshi suna subhanallah, subhanallah. Allah na ce me za me rantsewa da ni akan ƙarya bai sani ba ne ba. Amma har ka san Allah kuma ka san makomanka za ka tsinci kansa a gabansa. Allah ba yadda za ka rantse ba, ko akan gaskiya ba ka rantsewa. To na me ya kai da za ka rantse? Hai sai ka ƙyale musu ka ce menene ta bakin wani sahabi, kaya na ba za ku bani ba sai na rantse da Allah. Ce to ba zan rantse ba, ku je ku riƙe. Allah ya kai mu lahira. Ne ina ganin girman Allah ba zan iya rantsewa ba. Na haƙura da kayan, ya sake bani wani. Shi kuma wanda na kun ban shi a lahira.
Hadhihi hiya rububiyya al-hiqqa. Wal kursiyu, bayan wancan kuma kursiyu, in an ɗauki samman nan guda bakwai da aka faɗi, wannan ta haɗe, wancan ta haɗe. In misalin kafin in shiga kursiyu, in ka kalli wannan da suka siffata shi, ai kaga ruwan da ya kewaye kwan ya fi gwaiduwan nan, ya fi gwaiduwan yawa. Ba wanda ya kewaye ya fi girma, sai dai yan fele-fele ne. Wal kursiyu alladhi huwa aqrabuha, kursiyun da yake mafi kusan samman nan, bin nisbati ilaiha, in an kwatanta kursiyu zuwa ga ainihin ilaihi, ka halaqatin mulqatin fi falati, kama a samu zobe ne a jefa shi ainihin a cikin sahara. Fama zannuka bima fawqahu, me zatonka da wanda yake sama can? Ai iyaka ka riƙe Qur'ani, laisa kamithlihi shay'un. Ka tsaya iya yadda ice shi kaza ne, ka tsaya nan. Imana bayani, to ni ma ban sani ba. Shi ice ina can, kuma ni na yadda ina can. In kana iya yadda, ka yadda. Wa kullu sama'in fillati fawqaha bi hadhihi nisba, kowace samaniya dangane da ta sama da ita haka take. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti, ba ka samun tafawuti, goggocewa ko bambanci ainihin a halitta mai khalqir rahmani lahunna sabban nan aw li ghairihinna min tafawuti. In ma sama ko ƙasa, to ko mutum zaka ga ƙafarsa da ƙafarsa daidai da daidai, hannunsa da hannunsa. In kana son ka jarraba mutum, in ka mahaukaci ne ko yana da hankali, ka ce a hannunka wanne ne ya fi tsawo? Ko Allah ga wata bana da hannunka na da dama da hagu wanne ya fi tsawo? A ce in ce in ce to kila ka ce ban sani ba. To kai da hannunka guda biyu baka san wanda ya fi tsawo ba, kai gafalalle ne ce duka a ƙara na gafala. Min tafawuti, babu wani bai biyo ni ba. In ka ga wani ya samu, to matsala wani ya samu, amma ba asalin halittarsu ba. Kowanne ana haifansa jama'a mai cikakken halitta. In ka ga matsala, wani abu ne ya same shi. Tabayun ba tabayuni wa adamu tanasubin, kowanne ya dace da inda aka aje shi. In dubi hancin ɗan adam, inda aka dasa shi ɗin nan, nan yafi ko ina dacewa da shi. Ka dubi inda ramukan idonsa, inda aka sa su ɗin nan, nan yafi ko ina dacewa da su. Inda aka ɗan reɗa aka tsaga bakin nan, to nan yafi dacewa da shi. Inda aka je aka huda aka yi kunne inda zai ja kaza, shi fi dacewa da shi. Kan nan inda aka ajiye kan nan, shi fi dacewa da shi. Komai inda hannun mutum shi fi dacewa da shi, mai duk inda aka sa za ka ga nan ya fi dacewa da shi. Farji ilbasara, ko sama ko ƙasa, ka maimaita kallon ka, ka koma ka tsaya ka yi kallo har sai ka daina tunani baka gana ƙasa ba, har sai ka kasa tunani, idon ya kasa gani. Farji ilbasara a'idhu bi sama, ka maishe shi zuwa sama. Hal tara min futur, zaka ga wani darewa? Futur ya ne sado'in wa shakokin la tarahu. Ka koma, Allah ya baka dama, farji'il basara karratai, ka sake maimaita ganin nan sau biyu, sau karra ba da ukhra, yanqalibu ilayka albasaru, da ainihin idon ganin nan naka zai dawo maka khasa, ya dakushe, tun kana gani ka daina gani. Dalilan li adam idrakil khalali wa huwa hasir, ya yanke, munqati'un an ru'yatil khalal. Na na akwai na ina yake nan, daga ina ya taso? Ba ku faɗi min dauri ba. Alfalati har na shiga ɗaya aya. Na'am, ya ce warada can inda ke magana Ka halaqatin mulqatin fil falati. Yace warada hadithun sahihun akhrajahu Ibnu Hibban fi sahihihi juz'i na 2 shafi 77 عن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا أبا ذر. أنا لبيك وسعديك يا رسول الله. ما السماوات عند الكرسي؟ Wa'annan samaniyoyi guda bakwai da aka yi magana ba su kasance wani abu ba in an kwatanta su da kursi, illa ka halqa mulqatin, kaman wani zobe ne da aka jefa bi aradin falatin. Nan musan aradin falatin ma wani aiki ne, amma da za ka samu zobe ka wulwula shi cikin filin motocin nan, sai ka yi da gaske za ka gan shi. In ko yanzu ne da daddare ka ce sai da safe shi. To me tsammanin ka jefa cikin filin makarantar can? To ba filin wannan ba, ba makaranta ba, a'a, sahara iya kallon ka ka wulwula shi ciki. Samman nan fa aka wurga su cikin kursi, saboda girmanta ya wuce girma, ya wuce misali, buwaye gagara misali. Wa fadlul arshi, fifikon al'arshi, alal kursiyu, akan kuma shi kursiyin, ka fadlil falati alal halqa, kaman fifitan sahara nan akan wannan zobe. Unzur silsilatu sahiha.